Cewa duk abin da yake faɗa wahayi ake masa daga ƙwaƙwalwarsa yake fitar da shi yake ba wa mutane. To rubutu ma da karatu bai iya ba, ballantana a zarge shi ko ya je ya karanto a cikin rubutun wasu a baya, ko kuma ya rubuta wata magana a ce ai shi ya ƙirƙire ta da kansa, ya ce Allah ne ya ce kaza. Shi kaɗai ne a cikin al'ummar nan da yake da wannan sifa, kuma yabo ce a gare shi. Wanda ba annabi ba, to shi kuma suka ne a gare shi, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Amma annabi shi kuma sharaf ne a gare shi. So duk ƙur'anin da ya faɗa gaba ɗaya da ka yake ba da shi. Zama yake yi mala'ika ya gaya mai ya haddace shi. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya girmama shi da bashi ƙwaƙwalwa mai ƙarfi. Idan mala'ika ya zo bashi ƙur'anin, ya zo ya masa wahayi, yana bibiyar bakin mala'ika lokacin da yake saukan masa da ƙur'ani. Har yana gaggawa wajen karɓan alƙur'ani. Allah ya ce da shi: wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. Kada ka rinka gaggawa lokacin da muke baka alƙur'ani kafin mu gama baka wahayinsa. Kai dai ka ce Ubangiji ya ƙara maka ilimi. Abin da ya faru lokacin mala'ika Jibril yana masa, dan kada wani abu ya kubuce masa, sai yake maza maza yake karɓa, yana riƙewa, dan shi ma da ya gama karɓa sai ya zo ya sanar da mutane, ya ce ga abin da Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce. To idan ya karɓi wahayi yakan zo ya karanta sahabbai, to yana da marubuta saboda kada abin ya kubuce, kuma su sahabbai su samu su iya karanta shi. Babu wata aya cikin ayoyin Alƙur'ani face sai da sahabban annabi ne suka rubuta ta. Kenan wannan ma kaga yana nuna maka daraja da falalar waɗannan mutanen sahabban annabi. Duk wata aya ta Alƙur'ani, duk wani hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin ya zo wajen wani, to sai da suka rubuta shi. Kenan kaga suna da falala a kanmu ta yadda sun mana tanadi na abin da za mu zo mu bauta wa Allah, wanda aka liƙa alaƙar samun rahamar a wajen Ubangiji da samun aljanna da wannan littafi, shine Alƙur'ani mai girma. Allah ya saka musu da alkhairi. Malam ya ce kutabul wahyi. Wa amma kutabul wahyi, ko a ce kutabu ko a ce katabatu, duk ana iya faɗa katabatul wahyi ko kutabul wahyi. Faqad kataba lahu Abu Bakr wa Umar wa Usman wa Ali wa Zubair wa Ubay bin Ka'ab wa Zaid bin Thabit wa Muawiya bin Abi Sufyan wa Muhammad bin Maslama wal Arqam ibn Abi al-Arqam wa Aban bin Sa'id ibn al-As wa akhuhu Khalid wa Thabit ibn Qais wa Hanzala ibn Rabi' al-Usaydi al-Katib wa Khalid bin al-Walid wa Abdullah bin al-Arqam wa Abdullah ibn Zaid ibn Abd Rabbih wal Ala ibn Utba wal Mughira ibn Shu'ba wa Shurahbil ibn Hasana. وقد أورد ذلك الحافظ أبو القاسم في كتابه أتم الإيراد، وأسند ما أمكنه عن كل واحد من هؤلاء Su iya rubutawa da karantawa. Wa ya koya musu? Shine malamin su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne ga mu musulmi, ‘ya'yanmu da muke haifa da suke da haƙƙi a kanmu a matakin farko, mu yi musu abin da za su samu damar iya karanta maganar Allah. Ba yadda za a yi yaro ya tashi don shi musulmi ne kurum a ba shi Ƙur'ani izu 60 ya iya karanta shi, sai an koya masa. Kuma a taimake su, a rigayi lokacinsu, a sa su a makaranta. Alal aƙalli an sauke musu nauyin Allah ya yi magana ba su gane ba. Yanzu yaranmu za ga suna nursery, nursery 1, nursery 2, primary 1, primary 2, a jibge su da littattafai. Ga yaro a gadon bayansa littattafai kaya guda ya fi littafi 10. Kullum yana buɗe yana gani, kullum yana buɗe yana gani, kullum tun bai iya biyawa ba har zai fara picking, yana ɗauka, yana ɗauka. Idan mota ta zo da wucewa da rubutun wani abu, yana ƙoƙarin karanta, sai ce wannan A ce, wannan B ce, wannan C ce, wannan kaza ne. Tun bai iya ba har ya iya haɗawa. Kafin yaro ya gama firamare ɗinsa sai ka ga ya iya tada baƙi. Ko da bai ƙware can ba dai yana iya karanta ɗan abu ko ya yake. Me yasa ya iya? Saboda an koya masa. To me yasa ba ma yi musu wannan akan karatunmu na addini, akan Ƙur'ani? Mutum ya gama nursery, ya gama pre-nursery, ya gama nursery, ya zo ya gama wannan primary, ya gama junior secondary school, ya gama senior secondary school, har ya shiga jami'a, wataƙila har ya je ya kama karatun digiri, kai har ma ya gama. Wallahi da ɗauko masa Ƙur'ani izu 60 ka bashi, wallahi ba zai iya karantawa ba. Yanzu mun yi wa kanmu adalci? Anya babu sakaci a cikin harkar? Amma fa ya ci jarabawa ya shiga jami'a, ya ci jarabawa ya shiga kaza, ya ci jarabawa ya ci digiri. To duk ka masa wannan gabaki ɗaya, Allah maka albarka, Allah saka ma da alkhairi, ka biya mai kuɗin makaranta, ka masa wannan. Amma ba kai shi makaranta ka koya masa ya koyi maganar Allah ba. In ba sa'a aka ci ba, haka zai ci gaba da rayuwar, ya yi aure, ya tara iyali da waye da sauransu. Baya iya ɗaukan Ƙur'ani ya karanta. Yanzu wannan ka taimake shi ya samu rahamar Allah. Ƙur'anin da aka ce buɗe shi kawai ka gan shi, ka kalle shi, ka tadabburinsa, lada za ka samu. Haka matar aure, za ka iya samun matar aure ta gama, ta yi aure, ta tara 'ya'ya manya, an kawo ta makarantar islamiyya. Duk muna gani ana kawo su makarantar islamiyya. Hajiya, iya girman hajiya, amma wallahi idan an zo daga alifin ba'un za a fara mata. Alif, alif, ba, ba, ta, ta, tha, tha. Duk wannan shekarun da ta yi gabaki ɗaya, me ta yi? Ba a taimake ta ba. Yasa idan wasu sun shiga wuta, to ko dole iyayensu sai sun raka su. In dai akwai tambaya akan ɗa, in dai kun yarda akwai tambaya akan ɗa, to wallahi duk abin da ka gadar wa ɗanka ko bayan ka mutu kana kabari, ka gadar masa da jahilci, sai Allah ya tsaye da kai ya tambaye ka, yaya baka ilmantar da shi ya san addinin mu ba? Amma ka nuna masa hanyar duniya. Shi yasa suke zargin mu muna tara 'ya'yan ba ma iya riƙe su. Haka suke gaya mana kafirai. Sai haihuwa, amma ba ma iya riƙe 'ya'ya. Ba mu kula da su. Ba yadda za a yi yanzu ka je inda arnan nan suke a nan garin, ka je ka tarar da yaran su samari wai ba sa makaranta ko ba su iya karatu da rubutu ba, bai zai taɓa yiwuwa ba.
Sai dai shiru ya ruku ya daga. Wallahi ba ta iya ba. Kar ka ɗauka wani ne, wannan ni ne mai interview. Musulmi babban Alhaji in ka gan shi, amma boko a bakinsu ba magana. Ana magana ɗaya biyu turanci, wannan kama an iya. Hadi khasara wa hadi musiba. To da Allah kada mu yadda mu cutar da 'ya'yanmu. Idan ni wani abu ya ƙure min yanzu na rayuwa, yanayin rayuwa ya sa ban iya wani abu, to in taimaki 'ya'yana. Duk abin da za ka yi wa yaro gatansa bai kai ka ba shi ilimi ba. In ka ba shi ilimi, kar ka ba shi ko kobo. In dai ka ba wa yaro ilimi, to ka saki shi kurum. Insha Allah zai ci, zai sha, zai yi rayuwa ta mutunci da daraja. Amma duk abin da ka ba wa ɗanka in baka ba shi ilimi ba. Akwai waɗanda suke yin kuskure su hana 'ya'yansu zuwa makaranta, suna jan suna zuwa kasuwa. Tana da kyau kasuwa, Allah sa albarka kasuwa, amma wallahi sai yayi da na sani. Ka taimake shi, ka takure shi, ya je karatun nan ya samu 'yar takardar nan, tunda zamani ne ya zo ba yadda za ka yi, dole sai ka bi zamani. Ba wani wanda ya isa ya ce zai canja yadda yanayin zamani yake, dole sai ka bi, kuma dole sai ka je makarantar nan. Kar ka gado wa kanka ƙasƙanci kuma ka gado wa iyalinka ƙasƙanci. Mutum ya zo yana rayuwa ta wahala. Ga mutane, ga shi mutum ne, amma abubuwa privilege da mutane suke samu akan ilimi babu shi babu. Ku ba wa 'ya'yanku ilimi. Kuma lalle ku san sun san addini, kada ku bari ba san addini ba. Don wallahi Allah sai ya tambaye ku akan rashin sanin addini. Allah kai mana afuwa. Waɗannan sahabban gabaki ɗaya, insha Allah na san baraka ji wace jami'a suka yi ba, wani university suka yi ba, wace college suka yi ba. Duk university su da college su a gurin Annabi suka samu. Sun riƙe wuta suna tare da shi kullum. Allah ya sanar da shi kuma ya koya musu. Annabi saboda son ilimi fa, idan aka kamo ribatattun yaƙi, kafirai ribatattun yaƙi a matsayin bayi, to sai ce daga cikin aikin da za ku yi mana, za mu turo 'ya'yanmu ku koya musu rubutu da karatu na yaren Farisanci, na yaren ƙasa kaza, na yaren ƙasa kaza. Wannan a Madina aka yi wannan. Idan har su ba su da malaman da za su koya musu Farisanci ko su koya musu kaza, su koya musu kaza, to Annabi yakan sa a tara musu yaransu, 'ya'yansu, a ce ku ta koya musu haruffan yare kaza, saboda watakila za su yi tafiya don su san yaren, watakila za a rubuta wani abu don san yaren. A Madina aka yi wannan. Sai wani kuma ya zo ya ce wai boko haramun ne. Ta yi wancan ɗin ma boko ne ai, tunda ba larabci ba ne, ba larabci ba ne. Ilimi ne ce ba mu da shi a nan, mu koya wa 'ya'yanmu don su samu abin da za su yi tafiya ko kuma za su karanta ko kasuwanci ko mu'amala. Hakan kuma su waɗannan ɗin za su yi ta koya wa 'ya'yan sahabbai. Shi yasa za ga sun iya wasu yarurruka waɗanda ba na larabci ba, koya musu aka yi. So a shari'a ba laifi ba ne musulmi don ya nemi wani ilimi specific, wani ilimi ya koya don ya iya. Yanzu kana shiga ƙasar Nijar, za ka shiga wurin da watakila ba su iya Hausa ba, ba su iya Turanci ba, su iya Farisanci ba, sai ka yi musu in ka koya. Kana.
Wannan ƙasar dubai da ƙasa, ƙasa fa gabaki ɗayanta a naɗe ta kamar yadda za a naɗe tabarma, a jingine ta a gefe. Allah ya ce wa mala'iku, ku shimfiɗe mun wata ƙasar wanda ɗan adam bai zubar da jini, bai yi ta'adi, bai yi sabon Allah a kanta ba. Amma wannan ƙasar Allah bai zai yi hisabi a kanta ba saboda ƙazanta ne a kanta. Ilahi ya Allah, astaghfirullah wa atubu ilayh. To wannan in ba Allah rabbul izza ba, mahaliccin kowa da komai ba, waye sai wannan? Amma yana da mala'ikun da za su yi masa wannan aiki, su murgine ta saboda girman halittarsu da ƙarfin da Allah ya ba su da dama da Ubangiji ya ba su. To a nan gurin shine da ya zo fassarawa Abdullahi da Abbas sai ce ka tayyi sijilli lil kutub, kamar yadda sijil, wai sijil ɗin wani mutum ne marubuci, sakatare ne na annabi, sunansa Sijillu, kamar yadda Sijillu yake naɗe takardu ko littafai, za mu naɗe sama ranar kiyama. Ya ce wa huwa katibun lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana Abu Dawud ya kawo ta da Imam Nasa'i, Imam Tabari a cikin tafsirinsa, da Ibn Adi ta hanyar Ibn Asakir, Tarikh Dimashq, da Tabarani a cikin Mu'jam al-Kabir, da Imam al-Baihaqi a cikin Sunan, dukkan riwayar Umar ibn Malik an-Nukri ake ce da shi daga Abi Jazra daga Ibn Abbas. Amma wa kad ankara hadha al-hadith Imam Abu Ja'far Ibn Jarir fi tafsiri. Wannan hadisin Imam Abu Ja'far Ibn Jarir da ya kawo shi a cikin tafsirinsa sai ce hadisi ne munkari, hadisi ne dhaif, hadisi ne mai rauni. Yace la yu'rafu fi kuttabin nabi sallallahu alaihi wasallama bal wala fi ashabihi ahadun yusamma sijillan. Babu wani a cikin marubutan annabi, kai ko wani ma cikin sahabbansa, wani mai suna Sijillu, ba a taɓa samun wani mai suna Sijillu ba. So wannan ya ce kuskure kenan, sijil ɗin ba wani mutum ba ne, sifar wato mai rubutu ne, mai sajjala abubuwa cikin takardu shine sijil. Kai ma za ka yi zama sijil, kowane sakatare ma sijil ne, wancan ma sijil ne. Duk wanda zai zo yana aikin takardu yana rubutawa ana ce da shi.
Wani yana cikin kaza da sauransu. To amma zamani ya zo a hankali a hankali ana neman a hana yin kiran sallah din. Yanzu ko kwanan nan wani ya turo min, na sani dama da wasu unguwanni a nan Abuja ba a kiran sallah. Unguwanni musulmi. Kawai saboda akwai daidaikun arna a ciki. Wai abinda yanzu zamani wai ya kawo, wai takura mutane. Wallahi wai yaya za ka matsanta mutane, ka takura mutane a kunna speaker? Inda suke sai su kunna ta a iya cikin masallacin haka, wannan masallacin sai a kunna iya cikin sautin, shikenan, kada a takura mutane. Amma fa 'yan coci za su zo su sa kaɗe-kaɗensu, za su yi yawo a mota, su yi rawa titi, shi duk ba takura mutane ba ne. Gidajen rediyo suna kunnawa, wane ne wane, kowa yana da 'yancinsa. Amma a kira sallah, wallahi tallahi akwai inda musulmi, wallahi ina gaya muku, wallahi ba sa daga sauti, ba sa kiran sallah. Wai takurawa ne. Ko wannan masallacin da muke gani, mun sha fama da mutane haka haka haka. Sai mutum ya zo ya ce, ai akar makalla, abin da ya kamata ku bari ranar Juma'a sai ku rinka kunna sautuka. Ranar Juma'a ne ake huɗuba, ake abin, amma sauran salloli kashe ku kunna ta ciki. Na ce sai dai in na mutu. Ƙwarai da gaske. In akwai wani arne a nan da yake zaune a unguwar nan yana ga an takura masa, ya fita ya bar unguwar. In ko musulmi ne yake jin kiran sallah da ake an takura masa, sai ya zo ya bayani, ya ce ya tafi ya je kotu, ya ce an takura mai da kiran sallah, shikenan. Wallahi tallahi mutane da muke sallah da su a nan, wasu sun mutu, wasu suna raye, sun zo sun same ni sun bani wannan shawara. Ran Juma'a za a yi huɗuba a kunna huɗuba. To na ce to karatukan da muke ba, wai duk kowa ya shigo cikin masallaci, kowa ya shigo karatu. Na ce to ƙaran motoci kuma da kuke ji suna wucewa a kwalta, tirela da hon da shi kuma fa su shi ma ku da haƙƙi ku hana su ƙara. Da'af, rauni. To an yi kiran sallah ne don a ji. Wanda ya ga baya so ya ji sunan Allah ko ya ji sauti, wannan ya rage nasu shi kuma. Kuma ba wani maganar wai an cuci mutum ko an takura shi. In an cuta, Allah ne ya cuce ka ai. Tunda ba sunan wani ake kira ba, Allah ake kira. Ba wata sana'a ce ake samun kuɗi a kanta ba. Kawai nabbaha mutane ake yi, ku zo ku bauta wa Allah. Da yawa akwai wanda wallahi baya tashi sallah asuba sai ya ji kiran sallah. Da yawa akwai wanda yana kwance a gadonsa, kiran sallah nan da zai ji shine zai taimaka masa. Da yawa akwai waɗanda in ba su ji kiran sallah ba ma sai sun yi magana cewa lafiya ko ba a kira sallah ba yau. Annabi ya ce garin musulmi, yanda ake gane garin musulmi da kiran sallah da asuba, ya ce in mun zo gari kafin mu shiga muna gane garin na musulmi ne da kiran sallah. Shi ya fi kowa tausayin ɗan adam, shi ya fi kowa jin ƙai, shi ya fi kowa sanin haƙƙin ɗan adam. Kenan an ci gyara a nan. Ko yaƙi aka je, kafin ya shiga garin, idan ana shakka akwai musulmi ko ba musulmi, sai a ce a jira asuba ta yi. Insha Allah in dai da musulmi, bi idnillahi ta'ala za ka ji an kira sallah. So daga cikin sifofi na mai kiran sallah dole ya zama sayyidan. In an ce sayyid, rajulu sayyid, rajulun sayyid, ma'ana mutum mai sauti. Kuma kiran sallah ana rera shi. Yawwa, kar wani ya zo ya kira haka kamar ana tura drum gururun gururun gururun. A wato kiran sallah sha'ira ce ta musulunci. Akwai kiran sallar da idan aka yi shi sai ka ji yana motsa maka, wato abin nan ɗinka, ka ji kana zuciyarka na kaɗawa. Ka ji ladanan nan na Makka ko na Madina yanda suke zabga kiran sallah malam. Daga ji sai ka ji kamar ga Allah a gabanka. To haka ake so. Amma mutum ya zo yana kiran sallah kamar ta jarida yake karanta, wannan ba daidai ba ne. Akwai Bilal, dole a kawo shi a farko don shi ne babban ladanin a gari. Shi ya fi suna kuma shi ke gaba da su. In na ce gaba, ma'ana akan harkar dai ladanci da ya rufe ƙofa. Kuma Allah da hikimarsa sai ya ƙaddara wato baƙin mutum ne, ɗan uwa ne. To su ɗin ma sauran duk ƴan uwa ne. Ba Shi wannan baya ma gane lokaci yayi tunda makaho ne, sai an zo an taɓa shi an ce ka kira. Shi kuma matsayin da Allah ya bashi kenan, Amr ibn Maktum. Amma duk da makantarsa kuma wani lokacin Annabi in zai yi tafiya, zai tafi yaƙi ko wani abu, yakan bar masa garin Madina gabaki ɗaya a hannunsa. Shi duk wanda yake da fatawa ko yake da larura ya zo ya same shi. Shi ma ya samu matsayi a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da asubahi suna raba kiran sallah ne tsakanin su da Bilal, ɗaya yayi na farko, ɗaya na biyu. Kun san sunna a musulunci kiran sallah guda biyu ne tsakanin na farko da na biyu, kuma an so a bambanta ladanan in dai da akwai wadatar ladanai, wani ya zama na farko ya kira, wani ya kira na biyu. Shi Bilal ya zo ya kira da farko, shi kuma wannan tunda makaho ne sai ya kira kiran sallan ta da iƙama kenan, wanda daga shi sai iƙama. Kuma an lissafa tsakanin kiran sallan farko da na biyu ba lokaci ne mai tsawo can ba, ana kamar kafin alfijir ya keto to sai a kira. Idan alfijir ya keto ake yin na biyu, na biyu ba a kira sai an tabbatar alfijir ya keto. Wanda wannan zai nuna mana cewa dole ne ladani da ke kiran sallah yana bibiyar lokaci da canjawar lokaci, saboda amanar ibadar mutane tana rataye a wuyansa. Yanzu akwai wanda zai fara yin sahur ne da kiran sallan farkon masallaci kaza, amma ladan ya je ya kwanta saboda bai da mata, ya je ta bacci sai lokacin da ya ga dama ya tashi ya kira sallah, kaga an shiga hakkin mutane. Saboda akwai wanda shi kuma da kiran sallan ne yake yin sahur, to sai ladan ya makara bai yi kiran sallan farko ba, shi kuma wani yana jira wannan kiran sallan shi zai tashi shi ya je ya dan ci abin da zai ci ya sahur, kaga ladan ya makarar da shi. Ko kaga an haɗe tsakanin kiran sallah na farko da na biyu ɗin, duk yawanci masallaci za ga ana yi. Ana kiran wannan sai a tada na biyu kuma, wanda wannan ba daidai ba ne. Dole ana ɗan samun gap a tsakani, ko ba haka ba ne? Kamar a karanta aya 50 ko minti 15 ko minti 20 tsakanin kira na farko, kira na biyu. Wannan shine daidai ya dace da sunna. Haka ake a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Bilal shi yake zuwa ya kwankwasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙofa ya ce masa lokacin iƙama yayi. Wannan kuma daga cikin aikin ladan ne ya nemi liman. Kar a ce a ya kira sallah ai liman ɗin ya ji. In dai a sunna ne, ai a gidan Annabi ake kiran sallah. Amma duk da haka Bilal sai ya je ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwankwasa ya ce ya Rasulullah, lokaci yayi. Ya shagaltu da zikiri, ya shagaltu da wata ibada. Kuma abu na biyu, ladan shi yake da hakki idan liman bai zo ba ya ce wani zo kai mana sallah. Akan samu manzon Allah ko ya makara ko ya yi tafiya ba a sani ba, ko ya je unguwa bai dawo da wuri ba, a zo a kira sallar, sahabbai sun cika a masallaci, ba wanda yake yin magana. Ladan Bilal shi yake ta zirga-zirga ya duba ina liman ɗin sai yake. To sai wata rana Annabi baya nan, unguwa ya je, kuma ba su sani ba. Sai ya zo ya samu Sayyidina Abubakar, shi Bilal, sai ya ce da shi ya Abubakar, a tusalli bin nas, za ka yi wa mutane limanci? Sai Abubakar sai ya ce in shi ito, in kuna so, in kuna so sai ne muku, in ba kwa so sa wani yayi. Abubakar ne. Fiƙihun da za mu ɗauka a nan gurin shine irin yadda suka samu tarbiyya da control. Duba a matsayin Abubakar, an san ba wanda fa i cancanta limanci in ba shi ba, amma da aka zo ce in kuna so, kenan ba wai sai na yi dole ba, la, abu ne da ake neman Allah ya karɓa. Shi kuma Allah ba a masa karfa karfa, ba a cewa ni dole sai ni ne zan yi kaza, la. Za mutum zai iya zuwa ya yi, Allah ce ban karɓa ba. Ya ce in kuna so.
Da haka Bilal din shine ya matsanta masa, ya ce ka zo kai kuma ya limanci. Kuma inda Abubakar din baya nan dai, Bilal din shine zai je ya nemo wani wanda.